Dama abu guda biyu ne muka tattauna da mai girma gwamna. Na farko, biyan tsohon shi wannan bashi. Na biyu kuma batun sababbin aiki da zai bayar. To alhamdulillah, muna godiya, kamar yadda na yi bayani da farko kan cewa an riga an biya wannan tsohon bashi da muke bi. Sai kuma shi ita gaba ta biyu, alƙawari na biyun da ya yi magana kan cewa zai ba da sababbin aikace-aikace. To muna tuni ga wannan gaba.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Sunana Zaharaddini Umar, shugaban kamfanin Ɗandini Nigeria Limited, kuma shugaban ƙungiyar 'yan kwangila masu aikin interlock na Kano State baki ɗaya.
Malam Dini, me yake tafe da kai wannan waje a yanzu?
Wato abin da yake tafe da ni, godiya ce muka zo mu yi wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf bisa ƙoƙarin da ya mana, ya taimaka mana, ya biya mu tsofaffin kuɗaɗenmu da muke bin gwamnati sama da shekara 10 a baya.
Kuɗin menene kenan?
Wato kuɗin aikin interlock ne da muka yi tun a mulkin mai girma tsohon gwamnan Kano Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Muka yi aikace-aikace kala-kala na interlock wanda ake yi a gefen titi, wanda mai girma gwamna na wannan lokacin ya riga ya ƙirƙiri aikin nan domin masu tafiya a ƙafa samu damar tafiya a gefen titi ba tare da sun hau gefen kwalta ba. To ana wannan aikace-aikace, jama'anmu da 'yan ƙungiyarmu duk ana yi. Sai Allah da ikonsa kuma gwamnati ta zo ƙarshe, aka tafi aka bar bashi ragowar kuɗaɗe da ba a biya mu 'yan ƙungiya. To Allah da ikonsa muka zo muka sami mai girma gwamna na yanzu, bawan Allah mai tausayi, mai kishin al'ummar jihar Kano, muka koka mai, muka je mai da bayanin halin da muke ciki, saboda akwai wasu daga cikin 'yan ƙungiyar sun shiga matsala da yawa sanadiyar rashin biyan wannan kuɗin. To Allah da ikonsa ya fuskance mu kuma ya alƙawarin zai biya mu. Yanzu kuma Allah ya sa ya biya mu wannan kuɗaɗe namu baki ɗaya, ya sa a biya mu. Shi ne muka zo mu mai godiya akan wannan hoɓɓasa da ya mana.
A wasu suna cewa gwamnatin da ta shuɗe ta biya ku wannan kuɗaɗe da ake kirarin cewa kun biyo gwamnati bashi.
A'a, gaskiya ba haka ba ne. An biya wasu daga ciki, musamman lokacin gwamnatin da ta wuce na yanzu na mulkin mai girma Abdullahi Umar Ganduje. Ya fara ƙoƙarin biya, kuma daga nan abu ya lalace, gaskiya bai biya mu ba. Yawwa.
Aƙalla nawa kuka biyo su zuwa yanzu?
Eh, kuɗi ne gaskiya mai yawa wanda alƙalaman sun haura kusan miliyan 100 da wani abu haka. Amma a cikin ikon Allah, shi mai girma gwamna yanzu ya sa mun yi list, an kowa ya rubuta abin da yake bi, an kai wa hukumar da ma'aikatar da muka yi aikace-aikacen, ta tantance kowa, kuma kowa an bashi kuɗinsa.
Kowa, in ka ce kowa, duka wanda kai magana cewa a baya sun sha wahala, wasu har gidan prison sun je, dukansu su ma duka sun rabauta da wannan?
Duka waɗanda suke cikin ƙarƙashin ƙungiya ta masu aikace-aikacen wannan na interlock ɗin, kowa an riga an biya shi. Duk wanda ya zo ya kawo da bocarsa, ya zo ya bayani, kowa an biya shi kuɗinsa.
Yanzu me za a ɗora?
Yanzu godiya muka zo yi ga mai girma gwamna kan cewa muna mai fatan alheri, Allah ya dafa masa, Allah ya ƙara yi masa jagoranci akan wannan mulki nashi, kuma Allah ya bashi ikon maimaita huɗu su huɗu a Kano baki ɗaya. Dama abu guda biyu ne muka tattauna da mai girma gwamna. Na farko, biyan tsohon shi wannan bashi. Na biyu kuma batun sababbin aiki da zai bayar. To alhamdulillah, muna godiya, kamar yadda na yi bayani da farko kan cewa an riga an biya wannan tsohon bashi da muke bi. Sai kuma shi ita gaba ta biyu, alƙawari na biyun da ya yi magana kan cewa zai ba da sababbin aikace-aikace. To muna tuni ga wannan gaba. Dama abu guda biyu ne muka tattauna da mai girma gwamna. Na farko, biyan tsohon shi wannan bashi. Na biyu kuma batun sababbin aiki da zai bayar. To alhamdulillah, muna godiya, kamar yadda na yi bayani da farko kan cewa an riga an biya wannan tsohon bashi da muke bi. Sai kuma shi ita gaba ta biyu, alƙawari na biyun da ya yi magana kan cewa zai ba da sababbin aikace-aikace. To muna tuni ga wannan gaba. Saboda shi wato wannan aikace-aikacen da ake ganin sa, kuɗi ne ba mai yawa ba. Kuɗi ne za a iya warewa irin miliyan 100, miliyan 150, miliyan 200 a ba da aikace-aikacen interlock a Kano. Na farko, za ga aikin nan a ƙasa.
Za a gan shi gashi nan gari zai kyau, zai komai. Abu na biyu kuma, an taimaka wa tattalin arziki na jiha baki ɗaya, saboda wannan kuɗin da za a ware, mutanen da za su ci abinci a ƙarƙashin wannan kuɗin da ake gani suna da yawa. Wani maimakon ɗan jam'iyya ya zo ya dinga bibiye bibiyen cewa a bashi kaza, an mai haihuwa, an yi kaza, uzuri kaza, za a bashi wannan aikin ne ya je ya yi. In ya samu wannan aikin zai samu alheri. Wasu in ba su samu damar yi ba, ƴan ƙungiyar mu daga cikin mu wasu za su siya aikin su je su yi. In ka siya, ɗan ƙungiya ya siya wannan aikin ya je, zai samu alheri. Za a sai siminti, mai siminti zai samu ciniki. Za a sai yashi, mai yashi zai samu ciniki. Za a ɗebo leburori su yi aiki, lebura zai samu ciniki, zai samu aiki, ya samu abin da zai ciyar da iyalinsa. Duba da halin da ake ciki na wannan halin matsi da ake ciki na rayuwa, na tattalin arziki, to wannan ɗan ƙaramin kuɗin da za a ware a ba da wannan aikin, za a samu juyawa kuɗin zai shiga hannun mutane, jama'a da yawa a cikin jiha, wanda mutane da yawa za su amfana, za su mori wannan kuɗin, wanda kuma ƙanƙani ne, ba mai yawa ba ne a hannun gwamnati irin wannan kuɗin.
Wai baka ganin cewa tunda kuma kun rabauta a baya, kun ɗana, ba za ku ba wa wasu space su ma su ɗan amfana da kwangilar ba ita ba?
To ai ita kwangila ai sana'a ce. Ai ba buƙami ba ne, sana'a ce. Muna kowa marhaba, kowa ya shigo, ai neman kuɗi ne. Ai ba ta ba ya kan ci a ce daga wani sai wani sai wani ba, ai kowa da kowa ne. Duk mai sha'awa ƙofa a buɗe take, ya zo ya shigo ya nemi aiki a bashi ya yi, ya rajista da ƙungiya kuma yadda za a tafi tare a tsira tare, a dinga aikace aikace baki ɗaya ba tare da damuwa ba, ba tare da matsalar komai ba.
Da wani saƙo za ka ƙarƙare?
Saƙona na ƙarshe shine ina wa 'yan uwa baki ɗaya, 'yan ƙungiyar tamu fatan alheri, ina taya mu murna akan wannan tagomashi da mai girma gwamna ya muna. Kuma sannan ina kira da 'yan uwa baki ɗaya, 'yan ƙungiyar tamu da sauran 'yan kwangila na Kano State baki ɗaya da jama'a Kano baki ɗaya, da su rungumi addu'a ga mai girma gwamna kan cewa Allah ya dafa masa, Allah ya taimaka masa, Allah ya ɗora shi akan maƙiya, kuma Allah ya bashi iko sauke nauyin da ya ɗauka na mulkin jihar Kano baki ɗaya.